Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel ta kawo muku wannan littafi ne domin jin daɗin ku masu sauraron mu, mai suna A Dalilin So. Ayi sauraro lafiya. Tushe: asalin mutanen Adamawa cikin ƙaramar hukumar Yola ta arewan yankin guraren da ke cikin wani ƙauyen Fulani mai suna Yoro Yankara. A wani lokacin garin Yoro 'yan ƙauye ne futuk, wani babban a garin ba jami'in da yawo sosai, kusan in an da ɗaukacin garin Fulani ne maƙara sukan yada zangon su, sai da baya ya tsirarun ƙabilu suka halarci garin. Haka ne yasa kiwo da noma ya zama jigon sana'ar mutanen garin. Masallacin Malam Isa shima cikakken Bafulatani ne har da matarsa Juwairiya. 'Ya'yansu biyu tak Allah ba su da kyawawa, su duka maza masu kama da juna. Mansur shine babba, sai ƙaninsa Muhammad Bashir wanda suke kira da Bashir. Sun fara tashi ne cikin matsananciyar rayuwa saboda rashin wadata iyayensu da ƴar gona da ta Malam Isa ya mallaka, sai kuma 'yan awakin da matar Juwairiya ke kiwo a cikin garin ciki na tare da yanke musu ɗan lokutan sallah don sun samu su ci da 'yan ƙananan yara da Allah ya albarkace su da su. Ana dare ga dare yayi cikin wani yanayin rashin da suka fama da shi, sai kuma Allah ya ɗauko annoba amai da gudawa wanda yayi sanadiyyar jama'ar da dama duk faɗin kewayen Adamawa State ke ciki kewa har da malam mahaifin su Bashir da Mansur, wato Malam Isa da Juwai. Allahu akbar. Haka suka tafi suka bar 'ya'yansu biyu cikin halin ƙanƙanin da aka gaishe da wasu dangi a zo ganin suke da shi. Haka yasa rayuwar ta ƙare tsananta. Daga baya sai Mansur ya yanke shawarar shiga ciki ya Yola don neman abin da ya bayar ƙanan Bashir a cikin gidan babban aminin mahaifinsu Malam Kaminu, wanda shima yana da 'ya'ya uku. A ciki akwai sa'an Bashir, ƙaninsa sunansa Inuwa, ƙanin Mansur. Haƙiƙa Mansur bai ji daɗin tafiyar ɗan uwan nasa ba shiga cikin Yola ta ƙarin dama don Allah ya haɗa shi da ubangida na gari. Haka ya sake shi makarantar boko da dama. Lokutan shekarunsa na haihuwa 10 sai aka saka shi firamare 2. Da yake yana da hazaƙa, bai wani sha wahala karatu ba, sannan yayi 'ya'yan ubangidansa suka koya masa duk wani abin da ya shige masa duhu. Wasa wasa Mansur ya gama karatun firamare, sai a lokacin ya ziyarci ƙauyen Wuro Yanka. Tun burinsa ya samu ɗan uwansa ya fara girma da wayo don ya kai shi shekaru 9, yayin da shi kuma Mansur yake da shekara 14, yayin da watanni 7 kwanakinsa ɗaya tal ya juya Yola wai yana shirye-shiryen tafiya sakandire ne. Bayan shekara 10, Mansur ya kammala digiri tsaf makarantar jami'ar London. Bayan ya ƙare karatun sakandire ne ubangidansa Alhaji Kabir ya tura shi ƙasar waje tare da 'ya'yansa Umar da Aliyu. A can ya haɗu da wata ɗaliba Balarabiya, jinin su ya haɗu ƙwarai da ƙarshe shauƙi fiye da soyayya. Zainab 'yar hamshaƙin mai kuɗi ne na ƙasar Hindu, Balarabiyan asalin wanda ita ma karatu ne ya kai ta Germany. Ta gabatar da Mansur wajen iyayenta a matsayin mijinta zata aura. Wannan bizar da suka yi mata ta farko mahaifinta ya turbure, sam ba yarda ba don 'yarsa ba zata ya aure can wata nahiya su kansu ba su taɓa zuwa ba. Yana gudu kar aje a wulaƙanta masa, yana da wani lokacin auren nesa bashi da daɗi, baya kusa da yaransa ba zai san halin da take ciki ba. Zainab dai ta ce ƙarfa kai da Mansur take so tun shekarunsu makaranta suke tare, gashi har sun zama shekara sha ƙarshe fim ɗin. Da ƙyar dai jan goshi mahaifinta ya amince don ya ga ya ɗauki duk matakin da ya dace, amma fir ta ƙi akan Mansur, ta bijirewa auren ɗan uwanta da ya daɗe yana son aurenta, wato Ammar. Ubangiji.
Ubangidansa Alhaji Kabir ne ya tsaya masa a matsayin mahaifi har can Yemen ya je nema masa auren Zainab. Ba'a daɗe ba aka bashi biki na garari. A lokacin Mansur ya samu aiki can birnin tarayya Abuja. Can suka tare da amaryarsa Zainab, suka buɗe sababbin amarci cikin so da ƙauna da suke daɗe suna yi wa juna. A lokacin Mansur ya dage da koya mata Hausa har ta fara iyawa cikin ƙanƙanin lokaci don tana da kaifin basira. Zainab yarinya ce mai tsananin kyau da kyan asali, daga ka ganta kaga Balarabiyar asali, gata da kirki da fara'a da tsananin son mutane. Tun bayan ƴan watanni da auren su koyaushe magana take masa ya kaita can asalin garin su taga ƴan uwansu, saboda ta samu labarin Alhaji Kabir ba asalin mahaifinsa ba ne, asalin shine Mansur yaron sa ne da yana mayar da shi tamkar ɗan sa na cikin sa. Kullum yakan lallaɓa ta akan zai kaita da ya samu lokaci, amma lokacin da Zainab taga ta samu ciki ta ƙara masa tana son samun tushen da rayuwar duniya bata da tabbas. Idan Allah ya ɗauki ransa yanzu me zata ce wa ɗan da ta haifa ko ƴar da ta haifa? Uwa uba ganin hankalinta ya mugun tashi ne ya sa shirya musu tafiya Wuro Yankari a ƙarshen satin nan. A sassafen yammacin asuba suka dira ƙauyen Wuro Yankari, wanda rabon sa da zuwa tun kammala karatun firamaren sa wajen shekara 11 da ƴan watanni kenan. Tunda ya ga ya ilimin boko ya waye shekara ya guji ƙauyen, balle kuma da yaga ya cika har ƙasar London yayi karatu ya daɗe wayewa, sai ya ƙara ƙyamar auren ƙauyen talakawa, yanayin da yafi ƙarfin zuwa gari, balle ace ya zauna can ya manta da ɗan marayan ƙaninsa tilo da iyayen su ke rasa suka bar su, bai damu da halin da yake ciki ba. Dalilin kenan da ya kai Zainab Wuro, wai kar ta raina shi, musamman idan yayi la'akari da tarin dukiyar mahaifinsa. Tun Bashir yana kukan rashin ganin ɗan uwansa da kewarsa har ya dage ya sake wa zuciyarsa haƙuri. Da kame-kame ya gane gidan saboda ƴan canjin canje da farin gine-ginen da aka samu sun ƙauyen ya ƙara haɓaka da cika fiye da can da ya bar shi. Bashir wanda ya zama santalelen saurayi ɗan shekara 20 cif, yayin da matuƙar murna ganin ɗan uwansa. A take ya fara hawaye don har ya fara fidda tsammanin sake ganin Mansur, amma ganin yanayin fuskar ɗan uwan nasa yasa jikinsa yayi sanyi, don babu wata alamar yayi kewarsa ko ya yi murnar ganinsa. Sai dai ta ɓangaren matarsa sam barka ba laifi, sai murna take fannin yi da dangin Bashir. Lokaci ɗaya taji yaron ya kwanta mata a rai, ɗan kyakkyawan saurayi kamar shi ɗaya da masoyinta, sai dai kawai rashin wayewa da ilimin boko, amma ilimin Muhammadiyya ya kama jikinsa na nutsuwa yake, bashi da hayaniya. Basu fi awa ɗaya da zuwa ba Mansur ya ce mata ta tashi su tafi don a Yola za su kwana gidan Alhaji Kabir. Nan da nan Bashir ya maraice tamkar zai yi kuka ya ce, "Haba Mansur, daga zuwa sai ka tafi kamar an kore ku, ko ƴar hira ba yi rabuwa ba muyi ba ne zaka iya koda sati ɗaya ne kafin ka koma." Cikin rawar fuska ya ce, "Kaima kasan akwai kawai ka faɗa don son ra'ayinka ne, amma ina ni ina kwana a waɗannan bukkokin, balle har na iya sati cikin wannan zafin babu wata wuta balantana AC." Maganganu dai son suka matuƙar razana Bashir, ya ƙara maraice, tuni hawaye suka barkace fuskarsa ya ce, "To don Allah ku ɗan ƙara jira kaɗan, yanzu Baba Manu zai su dawo daga daji, nima na ɗan yi zazzaɓi shiyasa ban je ba." Ƙimi-ƙimi Mansur ya ƙi amincewa ya jira Malam Mansur, wai shi yunwa yake ji kuma ko ruwa ba zai iya sha a cikin wuron Yankari ba. Ta tausayin Bashir ya mugun kama Zainab ganin yadda yake ta rawar kai a kansu, amma sam Mansur bai damu ba. Ta ƙara duban yadda hawaye ke zuba akan kyakkyawar fuskarsa yana roƙon ɗan uwansa akan su zauna, amma sam ya ƙi yarda. Hakan ma don bata san dalilin shekarun da ya shafa ba ziyarci ƙauyen da Wuro Yankari ba. Zainab tace lallai sai dai su tafi da Bashir Abuja don ganin irin rayuwar da yake a ciki. Sam Mansur bai so haka ba, a bisa dole ya amince. A lokacin ne Bashir yayi amfani da wannan dama ya ce zai je gidan su Baba Manu Baba Manu yayi sallama da matarsa da Dana da kuma Inuwa, sannan zai kwaso kayansa a can. Zainab ta bi bayansa don tana son itama ta gaida mutanen da ke riƙe da Bashir tsawon shekaru. Ganin haka yasa dole Mansur ma ya shiga gidan, inda Dana da dinga murnar ganinsa da ɓare-ɓare take ta rasa inda zata ajiye su don farin ciki zuwan su. Abubuwa dai tabarma kaba ta shimfiɗa musu, sannan ta kawo musu damammiyar fura wanda ko kallon ƙwaryar Bashir bai yi ba, amma Zainab ta sha ta ƙoshi sosai. Lura mijin nata bai so hakan ba. Suna shirin fita sai ga Malam Inuwa da ƴaƴansu suna dawo daga jeji. Murna kan murna kan dattijon yayi har sai da ya zubar da ƙwalla don ganin yadda Mansur ya zama babban mutum mai wadata ga kyakkyawan halaye. Balarabiyar matarsa mai kirki. Yayi farin cikin jin cewa tare za su tafi da Bashir ganin sa ki birni ya huta shima yayi kuɗi, bai san ma ba a ra'ayin sa ba ne ba illa matarsa da ta matsa. Ana gab da kiran sallah magariba suka tattara zuwa Yola. Bashir dai da bakinsa, Inuwa sun hawaye, Malam Damu da na Dana kuwa suna faman zubar gidauniya don Mansur ya cika Baba Manu da kuɗi mai yawa, yayin da Zainab kuma ta zuba musu tsarabar da ta kawo musu tun daga Abuja. Zaman Bashir a Abuja ba wani daɗi yake ɓangaren ɗan uwan nasa ba, sai dai ba kaɗai zai ko kaɗan ba za a ce iyaye ɗaya ba ne. Bayan wani jan ta a jiki ko ya zauna suyi hira irin na ƴan uwa. Bashir ya gwammaci gara yana can ƙauyen cikin talauci yana noma tare da abokansa Inuwa ko je kiwo ya fiye masa wannan zama cikin wannan daular. Daula. Abu ɗaya ne yake faranta masa rai a zaman gidan, wato Zainab. Tana matuƙar ƙoƙari akan tana son kullum ta ganshi cikin walwala da nishaɗi. Ita kanta hali ko kula da mijinta yake nuna Bashir yana damunta kuma yana ɓata mata rai matuƙa, sai dai ta ɗauka ko yanayin zumunci ƴan Najeriya kenan, amma daga baya sai ta lura halin mijinta nata ne haka, wato shine mutum da ke ƙyamar talaka, sam baya son hulɗa da su ko kaɗan. Ita kuwa sai ta ƙara jan Bashir a jiki, tana asalin kyautata masa, itace take sassaya masa abin sababbin kaya irin na ƴan birni, zuwa takalmi da su bleaching wato turarurruka, kaya dai na jiki, zuwa mayukan shafawa tsadaddu. Kafin wani lokaci kuwa yayi fes da shi ya murmure, sai dai har yanzu akwai ruwan ƙauye ƙarara a jikinsa da rashin wayewa, shiyasa sam baya ƙaunar koda abokansa su san Bashir ƙaninsa ne, sai dai hakan baya yiwuwa saboda kamannin su ɗaya bayyanannu yake har ya ɓace lokaci ɗaya tak zaka iya musu ka gane ɗaya ne suke fita don kamar an tsaga kara illa kuɗi, wayewa da jin daɗi da suke mamaye Mansur. Kasancewar tashin har karkara Bashir yayi saboda ayyukan gona da zuwa kiwon tumakai da shanu ba, sai yaji yanzu zaman da yake yi haka nan ba wasu ayyuka suna saka shi kaɗai da kewar gidan. Tunda Zainab tayi taka Mansur ya sa ya saka shi makaranta, amma ya ce yayi girma da yawa, gashi yaƙi buɗe masa wani business, sai ta sa aka koya masa tuƙin mota, ya zama duk inda zata je shi yake kaita don ya rage masa zaman kaɗaici. Sannan ko yaushe shi yake sa share ƙofar ɗin gidan, ya gyara fulawa, yayi baya, wani lokacin kuma har kicin yake shiga ya taya Zainab ƴan aikace-aikace. Kyawawan halayen Bashir da rashin son jikinsa suka ƙarawa Zainab son sa da ƙaunarsa, har tana jin sa tamkar ƴan ƙannenta da take can Yimina. Yana ɗiba mata kewarsa sosai. Duk waɗannan abubuwan da yake yi ko kwalar Mansur sam bai san ma yana yi ba, balle taji batun suna nuna jin daɗi ko yabawa. Shi kan Mansur yanzu kusan ace zaman Zainab yake yi a gidan, kamar ma itace ƴar uwarsa ba mai gidan ba. Lokacin da cikinta ya tsufa kusan komai Bashir ne yake mata, har girki ya iya, yakan taimaka mata sosai. Wata sa 5 da ƴan kwanaki a Abuja Zainab ta haifo santacecen yaron ta fari sol mai kama da babansa. Haka ne yasa jaririn yayi yin yanayi ɗaya da na Bashir. Murna wajen sa tamkar shi aka yi wa haihuwa. Ƴan uwan uwarta da na can Yemena sun zo gayar da Guda danƙara-danƙaran baby da na uwa Bashir ya sha ɗawainiya wannan haihuwar, duk wani aikin da ake shi mai yi. Dalilin kenan Zainab ta ƙara sa sai dai aka saka wa yaron suna Bashir, don gaskiya tana son halayensa da suke burge ta. Da farko Mansur ya ƙi amincewa, a cewar sa abokanansa ne kawai suka sa shi. Da farko Mansur ya ƙi amincewa, a cewar sa abokanan manyan masu kuɗi, ga ubangidansa da ya riƙe shi bai saka masa sunansa ba sai wani Bashir. Ta lanƙwabar da kai, wai Mansur, meyasa sam baka ƙaunar ɗan uwanka da kuke fito daga ciki ɗaya ne? Baka son faranta masa rai, kamar mai ƙyamar sa kake ji. Please tell me, wai kai kake da shi a duniyan nan da kai da shi basiɗa ko kuma komai a laƙamin sunan Manzon Allah, Manzon Rahama ne Muhammadu. Don haka ko baza ka sa don Bashir ba, ka sa sunan don darajar Annabin mu mai tsira da aminci. Sai dai ya ga tayi fushi har ta daina kula shi kafin ya amince, don yana son Zainab sosai, baya son ɓacin ranta. Murna wajen Bashir kamar me yau ne ya samu takwara, ya san tabbas wani aikin antinsa Zainab ne, don haka ya dinga yi mata godiya da addu'ar sa a cikin ranta da an watsar da naira suna an bashi kashe sosai da Mansur kenan. Anyi hidima a gidansa, an gayyaci manyan mutane, shi busasshen da naira, hatta family ubangidansa Alhaji Kabir sun zo suma daga Yola. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Ayi sauraro lafiya.